السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yammacin Laraba, wanda shine 3 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, hijira na shekara 1445, wanda ya yi daidai da 13 ga watan 3 miladiya shekara 2024, lokaci da muke tafsirin Alƙur'ani mai girma bisa fahimtar magabata na ƙwarai, gwargwadon ɗan abin da Allah ya sa muka fahimta. Wannan shine zamanmu na uku kenan. Muna addu'a Allah Ubangiji ya sanya albarka cikin abin da za mu faɗa, ya daidaita harshen mu mu faɗa abin da yake daidai, ya sa kunnuwanmu su ji daidai ɗin, ya kuma azurta mu da aiki da daidai ɗin. Muna addu'a Allah ya amshi wannan zama namu, ya rubuta mana shi a mizanin mu na kyawawan ayyuka. Karatunmu na jiya mun fara Suratu Maryam. Alaramma ya karanta aya 1, 2, 3, mun yi bayani shimfiɗa akan abin da ya shafi ita wannan sura. Yau insha Allah ta'ala Alaramma zai ƙara maimaita mana ayoyin, sai mu fara fassara insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كافها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا.
Na'am. A wannan Suratu Maryam, kamar yadda bayani ya gabata jiya, wato farkon suran nan, idan za mu tuna lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tsanani yayi tsanani a garin Makka, sai ya tura wasu daga cikin sahabbansa suka tafi Habasha wurin Najashi, ya ba su mafaka. To bayan an yi yaƙin Badar, an kashe manya-manya daga cikin kafaran Ƙuraishawa, sai suka yi taro suka tattauna cewa to yanzu abin da za a yi, mu aika ma Najashi sarkin Habasha da wata kyauta. Sai aka wakilta manya-manyan mutane daga cikin Ƙuraishawa wanda ana jin maganar su, da Amru dan As da kuma Abdullahi dan Abi Rabi'a. Aka ba su wata kyauta gwaggwaba su kai ma Najashi. Idan suka ba shi kyautan, sai a nuna mashi cewa lalle lalle ana son ya ba da wayannan mutanen. To idan aka ba da wayannan mutanen, su kuma sai su ɗau fansa a kansu, sai su kashe sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam a madadin manya-manyan mutanensu da aka kashe musu a yaƙin Badar. Sai aka haɗa kyauta, sai aka aika wayannan mutane guda biyu. Kun ga ita dama kyauta kala-kala ce.
Mun gane ai. Akwai kyauta da ake yi ta Allah da Annabi, in ji Malam Bahaushe ko, wanda za a yi maka dan karamci, dan so ko dan tausayi. Akwai kyauta kuma da ake yi ma mutum saboda ana so a mallake shi. Ana so a mallake ka, a saka ka a aljihu. Idan tafiya ta yi tafiya, sai abin da ake so za ka yi. Yana da kyau mai amsan kyauta ya buɗe idon shi, ya san cewa wata kyauta yake amsa. Idan irin kyautan nan ne da idan ka amsa wanda ya miƙe hannu ba zai miƙe ƙafa ba, to sai ka ci a hankali. Na fata mun fahimta. Irin wannan kyautar ce ai Sarauniya Bilqis ta nemi a yi ma Annabi Suleiman, ta ce a aika mashi da kyauta, in dai ya amsa to za a yi nasara a kan shi. Musamman kuma ɗalibi, mun gane ko? Musamman ɗalibi sai ya zama mai taka tsantsan sosai. Akwai wayanda za su riƙa maka kyauta suna jan ka a jiki, idan baka bi a hankali ba to za su kai ka su baro ka. Allah ya sa mu gane, Allah ba mu ikon kiyayewa. To sai aka aika mana Najashi da wannan kyauta, ana kai mishi sai suka ce ga abin da muke buƙata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu labari, shi ma sai ya aika Amru dan Umayya, ya ce ga takarda ka je kama sarki Najashi. Ana kaiwa sai ya ce to su mutanen su zauna. Sai aka kira sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ala ra'sihim Ja'far bin Abi Talib. Sai aka kira Kissisin da Ar-Ruhban. Mun gane ko? Kissisin su ne al'ulama, malaman Kiristoci, Ar-Ruhban kuma sufayen su kenan, masu bauta, masu ibada. Sai aka kira su, sai aka zauna. Sai aka ce kai Jafar dan Abi Talib, akwai wani abu da kuke da shi wanda daga wurin Allah yake, wanda za ku karanta a nan wurin kowa ya ji? Sai Jafar ya ce eh akwai. Sai karanta farkon wannan sura, Suratul Kahfi, sai ya karanta ta zuwa wasu ayoyi, yan Suratul Maryam zuwa wasu ayoyi. Kiristocin suna zaune a wurin. Da aka gama karantawa sai Najashi ya yi hawaye har gemun shi ya jike. Su ma Kiristocin suka yi kuka, suka yi hawaye, kuma suka ce sun yi imani. Sai ce wannan abin da aka karanta da abin da Annabi Musa alaihi salam ya zo da shi kamar a tukunya ɗaya suke fitowa, ma'ana wuri ɗaya suke. Tun da dai Annabi Musa ɗan aiken Allah ne, to wannan maganar ma ba maganar ɗan adam ba ce, a wuri ɗaya suka fito da saƙon Annabi Musa alaihi salam. Sai ya ce ba zai ba su wayannan mutanen ba, ya ce har abada ba zai taɓa ba Ƙuraishawa wayannan mutanen ba. Sai suka koma gida kha'ibin, ba su samu abin da suke nema ba. To shine Allah ya bada labarin wannan zaman, ya bada labarin abin da su wayannan Kiristocin suka yi a cikin Suratul Ma'ida. Alaramma, Allah ce latajidanna ashaddan nas.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا.
Na'am.
ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى.
Na'am.
ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Na'am. Baka ba mu labarin kukan bai.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق. يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا مع القوم الصالحين.
Wa natma'u.
ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
Na'am.
فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار، جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين.
Na'am. Wannan shine abin da Allah ya ba da labari. In kana jira an fassara maka ne, to ba su za mu fassara ba. Mun gane ko? Su kaɗai sun ishe mu tafsirin yawa. To sai Allah ya ba mu labarin shi wannan zama da aka yi da imanin da wa'ancan Kiristoci suka yi a sakamakon karanta wa'annan ayoyi na Suratu Maryam da Ja'far dan Abi Talib ya karanta. Mun gane ko? Suka yi kuka, suka ce Allah mun tuba, suka ce me zai hana mun imani da abin da ya zo mana na gaskiya? Allah da ya amshi wannan imani nasu ya musu tukuici da lada mai yawa wanda makomarsu ta zama ita ce aljanna. To Suratu Maryam ta fara da wa'annan haruffa kaf ha ya ayin sad. Allah shi kadai ya san abin da yake nufi da wa'annan haruffa, shi ya san hikimarsa ta haka. Malamai sun yi ta ƙoƙari wurin bayyana ma'anan wa'annan haruffa. Wasu su ce wannan kafin ɗin nan duka wa'annan haruffan suna wakiltar sunan wane ne? Sunan Allah ne. Su ɗauko kafin su samu sunan Allah su dangana da shi, amma dai zance mafi inganci Allah shi ya san ma'anarsu. Illa iyaka ƙalubale ne ake jefa ma su Larabawa, kasantuwar sun san waɗannan haruffa. Allah yana nuna musu cewa to waɗannan haruffan fa da kuka sani, to da su ne aka yi amfani aka yi wannan Ƙur'ani. Kuma idan kun isa ku haɗa su ga sunan, kuma ku yi Alƙur'ani. Amma haƙiƙanin ma'anarta kuma Allah shi ne mafi sani. Allah ce zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya, ai hadha zikru rahmati rabbika, wato wannan wani ambato ne na rahamar Ubangijinka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abdahu wanda ya yi ma bawansa Zakariya, shine Annabi Zakariya alaihi salam. Zakariya ana karanta shi a Arabiya da nau'i daban-daban daban-daban. Mun gane ko? Ko Zakariya'u ko Zakariya'u, akwai dai yadda ake karanta ya kai sama da biyar. Bayani ya gabata tafsirin mu na Ali Imran. Annabi Zakariya ɗaya ne daga cikin annabawa na Banu Isra'il, wanda shine limamin limamai na Banu Isra'il na zamaninsa. Kuma kamar yadda zo cikin Sahih Bukhari cewa shi kafinta ne, mutum ne mai aikin hannu, kuma yana ci daga abin da ya aikata da hannunsa, yana sana'a kuma yana yin kasuwanci. Shine Annabi Zakariya alaihi salam. Idh nada rabbahu nida'an khafiyan, a lokacin da ya kirayi Ubangijinsa kira ɓoyayye ko kira a cikin sirri a asirce. Annabi Zakariya alaihi salam, a nan Allah bai ba mu labarin dalilin kiran Ubangijin nasa da ya yi ba. Ba haka nan ne kawai ya kira Ubangijinsa ba, kamar yadda muka sani shi ya reni Maryam alaihi salam. To duk lokacin da ya je wurinta a mihrab inda aka ajiye ta ɗin nan, yakan ga abin mamaki, ya ga abincin da ba shi ya kai ba, kuma wurin da ba mai zuwa kusan sai shi. Ko wannan kaɗai ya isa dalilin ya gane cewa to ta ina aka samu abu. Sannan wani lokaci kuma zai ga abin da ba a samun shi sai da damuna, kuma gashi nan an same shi lokacin da ba lokacin damuna ba. Wani lokaci abin da ake samu da rani kuma sai ga gashi nan a lokacin mene? A lokacin damuna. Duka ababa ne na ban mamaki. To wannan sai ya sa mishi shi ma sha'awan ɗa, tunda ya riga ya manyanta, ya haƙura da ɗa, matar shi dama bayan girma kuma bakarariya ce ba ta haihuwa. To a wannan lokacin ne shi ma sai ya sha'awan ɗa, sai ya roƙi Allah ɗa. Mun fahimta ko? Ya yi wannan kira ɓoyayye. Allah Ya ba mu labarin cikin sauta Al-Imran al-Ramma, kullama dakhala alaiha.
كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا.
Na'am.
قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Na'am.
هنالك دعا زكريا ربه.
Hasbuk. To kun ji ko? Hunalika, a wannan lokacin ne da'a Zakariya rabba. To shine ma'anan idnada rabbahu nida'an khafiyyan, ya kira ubangijinsa kira a ɓoye, kira a cikin sirrantawa, saboda Allah Ubangiji yana so a kira shi a ɓoye, kamar yadda ya umarni a ayoyi daban-daban: ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, da qul man yunajjikum min dhulumatil barri wal bahri tad'unahu tadarruan wa khufyatan la in anjana min hadhihi, da ayoyi da yawa da suke nuni akan haka. Hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ji sahabbai suna addu'a, suna ɗaga sautinsu, suna ɗaga muryarsu. Annabi ce ku sassauta muryarku, ba kuna kiran wanda baya ji ba ne, kuma ba kuna kiran wanda yake nesa ba ne. Wanda kuke kira yana ji kuma yana kusa da ku. Ku kira Ubangijinku a hankali a hankali. Saboda ba a san idan mutum zai addu'a ya riƙa ɗaga muryarsa, bai daga cikin ladabin addu'a. Na daga cikin ladabin addu'a mutum ya yi a asirce, idan kuma zai yi mutum ya yi a keɓe. Addu'a a keɓe shine cikin dare, a lokacin da kowa yana bacci, babu wanda ya san me kake yi. To Allah yana son irin wannan addu'a. Kuma a nan wurin Allah ya yabi Annabi Zakariya ne, yabo ne yake masa da kiran shi da ya a mene? A ɓoye, a asirce. Malamai sun ƙaru juna ilimi akan menene ya sa to Annabi Zakariya ya kira Ubangiji a ɓoye, baya so kowa ya ji. Wasu suka ce saboda wannan falalar, ya samu ganawa da ubangijinsa daga shi sai Allah, sannan zai fi samun ikhlasi. Kusan addu'a ma ana riya fa, ko ba yi? Wani zai ta addu'a yana kaɗa kai, yana haka, yana haka, don a ce kai wani akwai roƙewa, ko ba haka ba ne? To ita kuma addu'an ibada ce. Kuma lokacin da kake addu'a wani lokaci ka daɗe, in ba ka ignoring mutane ba, ka kai zuciya nesa ba, sai shaidan ya ta kawo maka wani abu, irin kai wani tsarkakakke ne, gashi nan kana ta addu'a. To amma idan ka zama daga kai sai kai, kana samun natsuwa sama da idan kana yi a cikin mutane. Suka ce wannan shine dalilin da yasa Annabi Zakariya ya ɓoye wannan addu'a tasa. Wasu daga cikin malamai, wanda da yawa daga cikin malaman tafsiri sun rinjayar da wannan zancen cewa ya ɓoye ma mutanensa. Ya ɓoye ma mutanensa saboda kada ma su ji me yake cewa, su ce to wani kuma lafiya a waɗannan shekarun nashi kuma ya zo yana roƙon ɗa, haba, kuma matsayin shi nawa ne na shugaba. Shi fahimtar shi da Allah ta sha bamban da fahimtar su da wane? Da Allah. Shi gama garin mutum abin da yake tunani shine duk lokacin da mutumin da ake ganin yana kusa da Allah shi na Allah ne, to shi gama gari kawai so yake da ya roƙi Allah, Allah ya amsa. Idan Allah bai amsa ba sai a ga anya, anya ku shi na Allah ne ma kuwa. Dan adam so yake ga shi malami na Allah, musiba ba ta samun shi. Ina fata mun fahimta. To shi Annabi Zakariya ya san cewa idan ya roƙi Allah, Allah yana iya amsawa, kuma Allah yana iya kin amsawa, kuma duk yanda Allah ya yi daidai ne. Allah zai iya amsawa ya bashi a kusa, kuma Allah zai iya amsawa ya bashi a mene? A nesa. To sai yana gudun kada ya addu'a su ji, na farko dai su ce mushi da shekarunsa da girman shi yana neman ɗa. Sannan na biyu kuma idan Allah bai bashi da wuri ba, ko Allah bai bashi ba ma kwata-kwata, su riƙa kallon cewa an ɗan samu matsala, ko ba haka ba ne? Amma ba su sani ba, ba su ji ba. In ma an bashi, shi ya san me ya faru, amma ba a bashi ba, shi ya san me ya faru. Suka ce wannan yana daga cikin hikimar da ta sa Annabi Zakariya alaihi salam ya kira ubangijin shi a ɓoye. Saboda malamai sun tafi akan cewa mustahabbi ne, ladabi ne na addu'a, Mutum ya riƙa yi a asirce, a ɓoye. Tun wani lokaci damuwa da matsi ya sa kuma wurin addu'an mutum ya bayyana ba da gangan ba, to wannan babu komai. Mun gane ko? Dan wani lokaci mutum yakan yi addu'a ya kan shiga damuwa sosai malam, close marking sosai malam na rayuwa. Bai san da yake maganan ma bai ma san ana jin shi ba. Ka je na Allah dan Allah, Allah dan Allah, shi ma Allah ana haɗa shi da shi. Sannan abin da wasu suke yi, kaga sun tafi Ka'aba ana dawafi suna ta addu'a, ana ma recording ma, wasu ma suna yi mutane suna ji, duk bai daga cikin mene ladabi na addu'a. Bai daga cikin ladabi na addu'a. Ita addu'a nan ibada ce. Wa kake ma to ya ji, wa kake so ya ji? Ko mutum ya je na Allah ka biya ma wani buƙatar shi na alkhairi, ko Allah ka yi ma wani kaza, yana yi kuma ana mene, ana ɗauka. Ai addu'a ibada ce. Duk kuma wanda ya ce ka mishi addu'a, ai ya aminta da kai ne. Haka ne ko? Yana kyautata maka zato ne har yasa ya ce ka mishi addu'a. To tunda ko haka ne, ai ba sai ka mai yaji ba. Allah za ka roƙa, ka bar mawa ne, ka bar wannan. Ladabi ne na addu'a a daina yin ta da ƙarfi. Allah ran masu Allah ce mene a gaba.
قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Na'am.
وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا.
Qala, ya ce rabbi, ya Ubangiji, inni wa hana al'azmu minni, lalle kasusuwa na sun yi rauni, mana ƙarfina ya ƙare. Washta'ala ra'su shayban, sannan kaina kuma ya yi furfura, ya yi fari fut. Wato an yi amfani, an yi isti'ara na ishti'al, yadda wuta ake cinna ta ta kama. A in ta kama lokaci guda take kama kuma za ta biya ko ina. Ɗauki misalin ashana, kana ƙyasta ta, takan kama lokaci guda duka kan ashanan zai mene, zai ɗau wuta. An yi amfani da ishti'al don a nuna maka yadda kan nashi ya cika da furfura. Mun sani cewa a da, ko da da ta wannan zamanin da can can kaɗan haka, duk mutumin da gan shi da furfura to lalle babban mutum ne. Sai ɗaiɗaiku ne wanda 'yan baiwa ko wanda za a gansu da furfura. To amma yanzu in ka duba hagu da dama, gabas da yamma, za ka samu ga wasu nan under 40 da mene, da furfura. Saboda zamanin shi karan kanshi a guje yake tafiya. Alamar kiyama duk ta gama tarkatuwa, ta gama haɗuwa. Kaga shekara kaman wata, shekara kaman wata. Da mutum dan shekara 40 babban mutum ne sosai. Dan 40 ba, ai dattijo ne cikin al'umma, babban mutum ne. Amma yanzu yan shekara 40 din sai da za a gaya maka masu kashe kai wannan matashi ne, bai kai shekara 40 ba, amma ya kai shekarun annabta. Saboda zamanin a me yake tafiya? A guje yake tafiya. Yanayin tsarin rayuwar, yanayin mutane. Da idan iyaye da kakanni za su yi girkin dare, kusan tun rana ke ɗaura miya, ɗaura ta ta yi ta yi ta yi ta yi, sai can yamma a zuwa kaɗa ta, amma sai ta yi sati ba ta fara magana ba. Ko ba haka ba ne? Saboda ta dahu, ta dahu. Girkin malam Bahaushe, girkin Allah da Annabi malam, ba nama, ba wancan, ba wancan, ba wannan spices din, amma ka ji gardi ko malam. Amma yanzu gas ne, shi karan kanshi a guje zai dafa abinci. Saboda bai gama dahuwa ba shi abincin, shi an gama kuma an sa shi a kula, shi ma ga chemical, ga wancan, duka dai haka rayuwar a guje ake. Saboda haka kanshi ya yi furfura sosai. Mutumin da ya furfura irin wannan, to sai dai a ta sallah, a ta salati, kuma a jira kiran Ubangiji. Ya ce kaina ya yi furfura sosai, ga tsufa ga furfura ko. Walam akun bi du'aika rabbi shaqiyan, Kuma ya Allah, ban zamo mara arziki wurin amsa wurin roƙonka ba. Wato shaƙiyyar, ban taɓa roƙonka a baya ba Allah baka amsa mun ba. Eh Allah, ina roƙonka kuma kana mene? Kana amsa mun. Sau da wannan shaƙiyyar ɗin nan, kalmar a Larabci takan ɗauki ma'anan mutum ya yi ta ƙoƙarin neman abu kuma bai same shi ba. Mutum ya yi ta addu'a, ya ta addu'a, bai samu biyan buƙatar addu'arsa ba. Ta wannan ɓangaren kamar ya zama mene? Shaƙiyi game da mene? Addu'a. Kayi kayi, kana ganin kamar baka same ta ba kai a zahirance, ko kamar da Allah ke cewa fala yukhrijannakuma minal jannati fatashqa, ay fatat'ab, sai ka wahala. Eh, to a nan wurin, ya Allah, ban taɓa wahala in roƙe ka. Malamai suka ce walam akun bi du'aika rabbi shaqiyan, ai ya Allah, lokacin da ka kiraye ni ka nemi da in yi imani, ban ƙi yin imani ba. Kun fahimci abin ai? Sanda ka kiraye ni in imani, inna na sami'na munadiyan yunadi lil imani, kamar yadda aka mu al'umma manzon Allah. To sanda ka ce in imani, ya Allah, na yi imani. Kuma kai ma idan na roƙe ka kana mene? Kana amsa mu. Kenan anan me yayi? Abubuwa guda biyu wanda ladabi ne na addu'a. Abu na farko shine ka nuna ma Allah gazawarka. Eh, ka nuna ma Allah kai gajiyayye ne, kai ƙasashe ne, kai mai buƙata ne. Wani lokaci muna da wata ɗabi'a, idan mutum ya shirya abu tsab, yana ganin ya wuce wurin, to bai cika damuwa da addu'a ba. Shi yana ganin cewa yanzu ya isa, ko ba ka bane? Jari yake nema, to yanzu ya samu jari kuma yana ganin ba sai ya ta addu'a Allah ya kiyaye ba. Ai yana buƙatar addu'a Allah ya tsare. Ya samu jari, zai je ya siyo kaya a ƙasan waje, ya sai tiket, ya samu visa, ya komai da komai, yana buƙatar addu'a. Amma sai kaga sanda ake neman, wai lokacin ne mutum ke ta addu'a. To ko da ka samu ma kuma kana mene? Kana buƙatar addu'a. Ya nuna ma Allah gajiyawarsa. Sannan na biyu kuma shine ka ambata ni'imar da Allah ya yi maka. Ya Allah, ka mun kaza, ka mun kaza, ban ma tambaye ka ba. Ya Allah, tun ina ciki ban san me nake bai kai ka kare ni har na zo duniya. Ya Allah, ka mun kaza, ka mun kaza, ka mun kaza. Ya Allah, ina buƙatar kaza. Shine abin da Annabi Zakariya yake yi, cewa ko a da ina roƙonka kuma kana amsa mu. Ko ɗan adam idan kana neman abu a wurinsa sai kai tawassuli da cewa dama ya saba maka, yakan ji daɗi akan ka mai butulci kamar bai taɓa maka ba. Yasa wata rana na wani mabukaci ya je ƙofar gidan wani mawadaci ya kwankwasa, sai aka ce mishi wane ne? Sai ya ce mishi ana allazi ahsanta ilaihi waqta kaza kaza wa kaza. Ya ce ni ne wannan ɗin nan da ka taɓa kyautata mishi lokaci kaza lokaci kaza. Sai mutumin ya ji daɗi, sai ce marhaban biman tawassala bina ilaina. Ya ce madalla da wanda ya yi tsani da mu kuma zuwa wurinmu. Ya yi tsani da ni da abin da na yi masa na alkhairi kuma zuwa wurina, sai ya biya masa bukatarsa. To Allah, ka yi tsani zuwa wurin Allah da abin da ya yi maka na alkhairi, ka nemi wani abin da bai baka ba, ka ga aiki da cikawa. Mun gane ko? Kan mu zama butulu, kan mu zama kaza a ci a goge baki. Shekarar ka guda baka taɓa ciwo ka kwanta a asibiti ba, baka san ni'ima ba ce babba. Kai ma da kai ciwon Allah ya baka kuɗin maganin, kai ma ni'ima ce. Eh, kai ma ɗin da kake ana maganar lafiya ni'ima kana ƙwarai. Kai ma da kai ciwon aka baka kuɗi, ka biya jirgi ka tafi tsallake aka ma magani ka dawo, gashi nan kana ta kishin gida ne ana ta managing. To kai ma ka gode ma Allah. Eh, so saboda haka so da yawa ɗan adam shi bai gode abin da yake da shi, wanda bai da shi shi yake hange. Ba laifi ba ne, taskar Allah tana da yawa, mu hange ta kuma mu duk abin da za mu yi ba za ta ƙare ba, ba ma iya kusan ƙarar da ita ba. Amma mu riƙa admitting abin da Allah ya yi mana na ni'ima, sai mu nemi ƙari a wurinsa. Ya ce wa inni khiftul mawaliya. Wasu makaranta na karantawa mawali, kamar Kisa'i haka yake karantawa. Wa inni khiftul mawaliya, ya Allah, ina jin tsoron dangina, su ne almawali a nan wurin, al'aqarib, banul am kenan, mun gane ko? Wato Makusantan shi wanda za su iya gadansa, amma ba asil ɗinsa ba kuma ba far'unsa ba, hawashi kenan. Mun gane? Yan uwa da 'ya'yan yan uwa su ne mawali a nan wurin. Ina jin tsoron dangi na min wara'i da za su biyo bayana. To wannan shine dalilin da yasa yake neman mene? Ɗa. Sannan kuma wa kanat imra'ati aqiran, sannan gashi kuma matata ta kasance bakarariya ce wadda ba ta haihuwa, aƙimiya ce. Fahabli min ladunka waliyan, ya Allah ka bani majibinci wanda zai jibinci lamari na, ɗa kenan daga gare ka. Idan ɗan nan ya zo, ya ni, wanda zai gaje ni, wa yarithu min ali Yaqub, kuma ya gada daga abin da iyalan Yaqub suka gada, ma'ana abin da iyalan Yaqub suka yi, annabta kenan. Ibnu Jarir Tabari shi ya rinjayar da cewa yarithu ni ay yarithu mali, ya gaji dukiyata, sannan wa yarithu min ali Yaqub, kuma ya gaji annabta daga iyalan Yaqub, tunda shi ma family ne ko su Annabi Yusuf da sauran wanda suka biyo ta tsatsansa. Waja'alhu, sannan kuma ya Allah ka sanya shi, rabbi ya Ubangiji, radiyan, ya zama yardajje, ya zama yardajje a wurinka, ya zama yardajje a wurin mutane, mutane su amshi abin da ya zo da shi. Wannan addu'a ta waja'alhu rabbi radiyan, Allah ka sanya shi ya zama yardajje, an amsa ta? An amsa ta, amma an kashe yaron ai. Wanda aka yarda da shi za a kashe shi? Za je mu je wurin insha Allah ta'ala mu fahimci cewa wai dan an ce Allah ya yarda da kai doesn't mean cewa ba za ka fuskanci ƙalubale ba. Kuma annabi ne dan annabi, addu'ar annabawa akan 'ya'yansu, amma ana iya samun taskaro da ƙalubale a cikin rayuwa. Wannan sunna ce ta Allah. Mun fahimta ko? To saboda haka sai mu dawo da ya ce wa inni khiftul mawaliya, ina jin tsoron dangina. To tsoron me yake ji na dangin nasa? Malamai suna da maganganu guda biyu. Wasu malamai suka ce yana jin tsoron kada danginsa su zo su gaji dukiyarsa ba ɗan shi ba. A nan gado da yake nufi gado ne na dukiya, a inda wasu daga cikin malamai wanda zancensu ya fi ƙarfi shine gado yake nufi na annabta, amma ba gado da ma'anan shi na gado da muka sani na cewa idan wane ya mutu wane ya gada ba. Yana nufin a bashi annabta sai ya zama kaman ya gaji mene? Kaman ya gaji babansa. Dan annabta ba a gadonta. Da ana gadon annabta da kusan dukkan mu annabawa ne. A to annabi Adam ba shi ne baban mu in aka ba asali, da aka zo aka gama annabi Nuhu ba shi kuma ya zo samar da kuma dukkan abin gaba kenan. Kowa aka bi tsatson shi ma ai yana da kaka annabi kenan ko? To kenan duk duniya sai a zama mene? Ya zama annabawa. Ba wannan gadon ake nufi ba, ya zama ya samu abin kamar mene? Kamar akan ce wane ya gaji kujerar wane, mafu ba dan ya yi gado na jini ba, ya maye gurbin abin da yake yi. To shine abin da annabi Zakariya yake nufi, kamar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma yake cewa ya ma'ashar al'anbiya, ko a wani wurin kuma yake cewa inna ma'ashar al'anbiya, mu tarin annabawa ba ma gado kuma ba a gadon mu. Duk abin da muka bari to ya zama mene? Ya zama sadaka. Kuma Allah madaukin sarki ya ce wa waritha Sulaimanu Dawud, annabi Sulaiman ya gaji wane? Ya gaji annabi Dawud ta fuskan me? Annabta. Ai tsarin rayuwarsa ma ya bambanta. Annabi Suleiman mai mulki ne, ya yi kuɗi, ya yi mulki. Annabi Dawud kuma ba makeri ne, kiraye, bai samu sarauta da mulkin da ɗan shi ya samu ba. Kaga gado ya gaji annabtarsa. Duk da yake wasu daga cikin malamai suna ta ƙoƙarin su nuna cewa gadon fada ake nufi a nan wurin gado ne na dukiya. Ibn Atiyya abin da yake faɗa kenan, ya ce aktharul mufassirin, haka ma ya ce wai da yawa daga cikin malaman tafsiri sun tafi akan cewa abin da Zakariya yake nufi shine gadon kuɗi. Ya ce wancan hadisi na annabi da ya ce inna ma'ashar al'anbiya Bai nuna cewa kowa da kowa, ana iya samun istisna'i, a cire wasu daga ciki. Amma dai ala kulli hal, in muka duba rayuwarsa, mutumin da yake kafinta ne sai ya hada wannan da wannan a ɗan biya shi ya samu abin da zai ci. Ɗabi'a irin wannan ba ɗabi'a ba ce ma ta tara kuɗi da har mutum zai riƙa jin tsoron kada wasu su zo su yi babakere akan kuɗin, zai buƙaci ɗan shi ya zo ya ci wannan dukiya. Mun fahimta ko? Allah madaukakin sarki ya tsoratar da mu akan fitinan 'ya'ya. Inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Yace inna min azwajikum wa auladikum ko aduwwan lakum fahdharuhu. Amma kuma bai hana ka nemi ɗa idan baka da ɗa. Mun fahimta? Amma in ka tashi yin addu'a, ka yi koyi da addu'ar da shi Annabi Zakariyan ya yi. Mun fahimta ko? A nan wurin ya ce rabbi habli min ladunka waliyan. Allah ka bani majibinci da zai jibinci lamarina. Idan ka san cewa kai na kirki ne, ko ba ka ba ne? Idan kana fatan ɗanka ya gaji abin da kake yi, ba kowa ke fatan ɗan shi ko ƴar shi ta gaji abin da yake kai ba. Kowa gyara ya sani, kowa ɓata ya sani, kuma ko na banza yana son na kirki, ko na banza yana son na kirki. Saboda haka matasa da muke tare, ina haɗa mu da Allah, duk abubuwan da muke anguwa mu sani cewa gobe jibi mu ma za mu zama iyaye. Duk abin da kake yi wanda ba za ka so idan ka haihu ɗanka ya yi wannan abin ba, to don Allah ka daina yi. Amma idan za ka yi alfahari da abin da kake, ni wallahi ko haihuwa na ɗana in yayi haka ban da nadama, to kai ka san kana abin kirki kenan. Saboda haka mu daina yin abubuwan da bayan girma ya kama mu kuma za a riƙa cewa barewa ba za ta yi gudu ba dan ta yi rarrafe. Ka riƙa jama yaronka maganganu, kuma duk nagartarsa sai ka sa wannan abin ya mishi wani illa. Mun fahimta ko? Rabbi habli min ladunka waliyan. A cikin Suratul Anbiya mai Annabi Zakariya ya ce?
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Ya ce ya Allah, kakka bar ni in zama ni kadai, in zo ni kadai kuma in koma ni kadai. Ya Allah, kakka bar ni haka. Duk da yake cewa mu Allah ya ba mu labari mutane kala huɗu ne. Akwai wanda shi kaɗan zai zo kuma haka nan zai koma, haka Allah ya tsara shi. Mun fahimta ko? Da saboda haka ya ce ya Allah, kakka bar ni ni kadai. Sannan idan za ka roƙi ɗa kuma, ka roƙi ɗa na gari. Wanda za ka yi cewa shi dai Allah ya ba shi ɗa kawai. A'a, ka nemi ɗa na gari. Shi yasa ce a cikin Suratu Al-Imran, hunalika da'a Zakariya rabba qala rabbi.
قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Kun ya ce Allah ka ban zuriya tayyiba. Ne Allah ya baka zuriya ta gari wadda za ta ja maka alkhairi a halin rayuwarka da bayan rayuwarka, ta amfane ka duniyarka da lahirarka. Babu zuriyar da za ta maka wannan alkhairi sai zuriyar da ka karantar da ita addinin Allah. Shine kawai ɗan da zai maka wannan amfanin duniya da lahira a rayuwarka ko bayan rayuwarka. Amma duk wani abu da ɗa zai samu, in dai material abu ne, to ba lalle ya amfane ka ba. ‘Ya'ya nawa ma suka bar ƙauye suka zo birni, daga su sai matansu sai dangin matan nasu, iyayensu suna ƙauye suna wahala. Akwai su ko babu su? Wani iyayen ba sa ƙauyen, suna birnin, amma iyayen sai sun roƙi abokin ɗansu a yi musu wani abu. Akwai su ko babu su? Madadin a ce mutane ne za su yi tsani da mahaifinka don kai musu wani abu, to ɗa ya haifu kenan. Amma wasu 'ya'yan sai dai iyayensu su yi tsani da wani wanda bai kai su ba, kowaye shi, kowaye shi bai kai su ba, amma ya sun yi tsani da shi a musu wani abu. In kai irin wannan ɗan ne, to kamar kanka faɗa tun da wuri. Eh, kamar kanka faɗa. Mun fahimta ko? To ka samu zuriya tayyiba. Daga cikin addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba Annabi ya ma Anas, Allah ya yawaita masa mene? ‘Ya'ya da dukiya. Ashe ɗa arziki ne babba, haka ne, babban arziki. Har annabawan Allah suna buɗe baki duk da kawaicinsu su roƙi Allah, Allah ya ba su.
To kai da Allah ya baka 'ya'ya, hala kai baka ma taɓa addu'an ma ka ce Allah ba ni 'ya'yan ba, 'ya'yan ma suna zuwa maka ne baka shirya ba. Wani juna biyu za a samu ya ce an mamaye shi, ko baka bane? Bai ma roƙa ba. Wani tun addu'an da liman ya yi wurin ɗaura aure cewa Allah kawo 'ya'ya da jikoki, shi bai ƙara wata addu'an Allah kawo 'ya'ya ba saboda bai shirya ma 'ya'yan ba. Kawai kwatsam wata 9 suka ji an ce an haihu. To ni'ima ce, arziki ce, kuma wallahi Allah zai tambaye ka. Saboda 'ya'yan da ka haifa amana ce a wuyarka, arziki ne. In kai baka san zafin shi ba, to wani bai da shi yana nema sai da ya wahala ya samu. Wallahi babu yadda za a yi Allah ya ɗauka ya tara ya baka, wani yana nema ya hana shi, kuma ka ce ka ci banza. Wallahi sai Allah ya tambaye ka. To mu sani cewa 'ya'yan nan da Allah ya ba mu arziki ne, mu gamsu cewa arziki ne. Shi arzikin Allah kala kala ne. Wani arzikin kuɗi Allah zai bashi, da kuɗin da sayan 'ya'ya zai siya, amma bai iya siya ba. To kai kuma Allah sai bai baka kuɗin ba, kuma sai baka mene? Sai baka 'ya'yan. Kai ma arziki ne. Kada ka riga jin cewa kai kaman Allah bai ma komai ba, wani mai kuɗi shi Allah ya ma arziki. A kai ma ya maka arziki, arzikinka daban, kuma 'ya'yan su ma arzikinsu daban. Amma dai mu sani cewa amana ne, cinsu da shansu, tarbiyyarsu, karatunsu na addini, mutuncinsu da komai, to haƙƙinmu ne mu tsare musu gwargwadon yadda muke iyawa. Idan ba mu yi ba, Allah zai tambaye mu. Mun gane ko? Allah ya albarkace mu, ya albarkaci zuriyar mu. Nan ne muka tsaya alarma? Ko ka karanta ayar gaba? Ko ka karanta in kana so.
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Na'am. Istamir.
قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
Allah ya ce ya Zakariya, a nan wurin an yanke maka labari, wato balagar Alkur'ani kenan. Ya yi addu'a, Allah ya amshi addu'a. Mun gane ko? Ya amshi addu'a. Shi yasa duk inda kaga an maimaita maka wata kissa a Alkur'ani a wata sura, an ƙara a wata sura, to sai ka samu ƙarin bayani a wata sura da babu a wata sura. Yanzu a cikin Suratul Anbiya ya ce rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. A can sai Allah ya ce mun amsa addu'a, fastajabna lahu ala rabbi.
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه.
Hasbuk. Allah ya ce fastajabna lahu, ita wannan addu'a da yayi sai muka amsa masa. Matar shi ba ta zan bakarariya ba ta haihuwa ba, wa aslahna lahu zawjahu, sai muka gyara masa matan nasa, da shekaru kuma aka gyara ta gyara irin na mahalicci, ba wani surgery da aka yi, kawai Allah ya ce kun fayakun, kawai ta gyaru. Saboda haka ba wani scanning fa, ba komai fa, shi ya halitta dama ya san yadda abin yake, kawai sai ya gyara. Allah ka ba mu lafiya. Idan Allah ya ga dama sai ya baka lafiyar cutar da ke damun ka ba tare da ka sha magani ba. Amma shi shan magani sababi ne dama, magani ne ai ko magani, a sha a gani kenan ko, in an ga dama a warke, in an ga dama Allah ya barka haka nan. To Allah ya gyara ta, wa aslahna lahu zawja. To anan sai aka ce mishi ya Zakariya, ya kai annabi Zakariya, to mun amsa addu'an naka. Inna nubashshiruka bi ghulam, muna yi maka bishara da wani yaro, ismuhu sunansa Yahya. Can aka ce fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya, ana ba da labari ko, nan kuma ana magana da shi kai tsaye. Mun maka bishara da ɗa, sannan sunan yaron Yahya. Lam naj'al lahu min qablu samiya, ba mu taɓa sanya wani irin shi kafin shi ba. Samiyi ko dai ya zama takwara, namesake, ko kuma ya zama wani nazir ko mathil, wani abu da ya yi kama da kai ko daidai da kai. Ita wannan kaman ta kowace fuska daga cikin fuskoki. Shi ma ai samiyi ana ce mishi namesake saboda kamanceceniya kuka yi ta wurin mene? Ta wurin suna. To shi annabi Yahaya gabaninsa Ba a taɓa samar da wani irin shi ba. Mun fahimta, ba a taɓa samar da wani mai irin sunansa ba kuma wani irin shi ba. A cikin ayan nan akwai bushara guda uku kenan. Bushara ta farko karama ce, shine amsa addu'a. Addu'a kai an amsa, wannan karama ce. Abu na biyu shine ita'ul walad, an ba shi ɗa, wannan kuma kuwa ce, an dawo masa da mene? Da ƙarfi. Ya yi kuka da rashin ƙarfi, inni wahana al'azmu minni, ko ba haka ba ne? To yanzu an dawo masa da ƙarfi. Sannan kuma aka tashi ba shi ɗan, sai aka ba shi ɗan da ba a taɓa yin irinsa ba, ɗan da ba a taɓa mai suna irinsa ba. An samu fahimta. To saboda haka bayan an masa wannan bishara, ƙala sai annabi Zakariya ya ce, rabbi ya Ubangiji, anna yakunu li ghulamun, to kuma ta yaya zan samu ɗa? Wa kanat imra'ati aqiran, bayan kuma matata bakarariya ce, ba ta haihuwa. Wa qad balagtu min al-kibri itiyan ko utiyan, bayan kuma na kai girma matuƙa, na manyanta sosai. Uzurorin nan ba ya gabatar da su a baya ba, ya manyanta, ba ya gabatar da su ba. To kuma an ce an baka, kuma yana tambaya ko? To Imamu Shinqiti a cikin Adwa'ul Bayan yake bayanin cewa to wannan tambayar da yake ba tambaya ba ce ta a bashi amsa, ko dai ya zama istifhami, interrogation da yake, amma istifhami ne na neman labari da kuma a sanya maka alama. To Allah ka ce zan haihu, ni dai a sani na na wuce haihuwa, a sani na matata ba ta haihuwa, to Allah ba ni labari ta yaya zan haihu, aure zan kara? Allah sa ku fahimta eh, an mai bisharar zai haihu, to da wannan matar ce ko ba da ita ba ce? Allah sa kun fahimta. Ba tambayar ya za a yi ya haihu na mamakin haihuwan yake ba, ta wata hanya, kamar Allah ga ya mutu ta hanyar da zan gane cewa eh ga hanyar da zan samu ɗan. Mun gane ko? Ko kuma ya zama istifham na ta'ajjub min qudratillah, wani istifhami da ake tambaya kake yi na mamakin ikon Allah. Sa kun fahimta. Kamar kai ne yanzu misali, a san bil misal yattadhihu al maqal, daga misali da abin da aka sani, kamar kai ne yanzu wani ya maka wata kyauta ta ban mamaki, ka ce duka ka bani wannan, yanzu duka wannan nawa ne, ka fa amsa ma fa. Amma yanzu tambayar da kake, kana so ka ji naka ne ko kuwa kana girmama abin ne? Girmama abin kake da mamaki, yanzu duka wani ya bani kaza. To shi ake ce ma istifhami na ta'ajjubi. Kana tambaya ne amma ba kana so a ce maka eh ko a'a ba, kana nuna mamakin abin, kana girmama al'amarin. To shine anna yakunu li ghulam wa kanat imra'ati aqiran wa qad balagtu min al-kibri itiyan. Allah ce to wannan mai sauƙi ne, sai Allah ya bashi amsa.
قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا.
Qala kadhalik, aka ce mishi eh a hakan dai, eh da tsufar taka shine kazalik din, kuma da matar taka dattijuwar kuma da ba ta haihuwa, wanda a yarintarta ma ba ta haihuwa, ba tana kuma girma shi karan kanshi dalili ne ma da ke hana haihuwa. To ta haɗa biyu ita, kowanne factor ne da zai iya hana ta haihuwa. To a haka da tsufan naka da kuma rashin haihuwar matar taka, a hakan zaka haihu. Qala rabbuka, haka Ubangijinka ya ce. Allah ce kuma huwa alayya hayyin. Kun ga iltifati na zance. Eh, Allah kuma ya dawo da magana, ta dawo damirul mutakallim, ana maganar mukhatab kuma an dawo mutakallim. Asali da ana maganar second person ne, kuma yanzu an dawo first person. Allah kuma yana magana da kansa. Duka wani nau'i ne na salon zance na Alƙur'ani don ka riƙa jin garɗin Ƙur'ani kuma kana jin daɗinsa. Amma wanda ke da ɗanɗano a harshensa, mun gane ko, shi ne yake jin ɗanɗanon Alƙur'ani. Kamar wanda yake da ɗanɗano a harshensa shi ke gane ruwa mai zartsi da mara zartsi. Wanda sense ɗin gaba ɗaya sun tafi, Bai iya bambantawa ko? To shi ma Qur'ani haka yake, wanda bai da tazawuki na Alqur'ani, duk yanda aka juya shi, to shi yadda yake jin shi daban, yadda yake kallon shi daban. Allah ya samu daga cikin masu jin gardi na Alqur'ani. Akan ji daɗin Qur'ani fiye da yadda ake jin daɗin abin da ake ci. Allah ya sa mu fahimta. Saboda shi daɗin Alqur'ani gaba ɗaya feelings ɗinka ne za ka ji shi. Shi kuma daɗin abinci a harshe ne kawai, yana wuce harshen kuma komin daɗin shi kuma daɗin ya wuce. Kafin ya hau harshen kuma babu mene, babu daɗin, sai dai kawai ka tasa shi. Ashe jin daɗin a wuri guda ne kuma a lokaci guda. Shi kuma daɗin Ƙur'ani fa, ka karanta yanzu ka ji garɗin shi, bayan ka gama karantawan ka ji garɗin shi, in ka tuno ka ji garɗin. Ƙarya ne ka ci abinci ka ji gishirin a harshen ka, bayan ka haɗiye ka wanke bakin ka kuma ka jin gishirin a bakin ka, sai dai tunanin gishirin. To daɗin Ƙur'ani ya fi daɗin abinci, yan uwa. Allah ya azurta mu da jin daɗin. Allah ya ce huwa alayya hayyin, yin hakan a wurina mai sauƙi ne. Wa qad khalaqatuka min qabl, ga misalin da zan baka ka gane cewa a wurina mai sauƙi ne. Mun halicce ka ko na halicce ka min qablu, gabanin yanzu da kake wannan addu'a. Walam taku shay'an, a lokacin da baka zamo komai ba, a lokacin da babu kai, balantana ma a san ka, a san sunanka, ba ka ba labarinka, to na samar da kai daga babu. Alaramma.
على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Hal ata ala al-insan, ai qad ata ala al-insan. Wannan hal din ba ta istifhami bace, ba ta tambaya bace. Qad ata ala al-insan, haƙiƙa duk wani mutum da ka san shi, to wani lokaci ya zo fa da shi bai zama wani abin ambato ba, babu shi a da. Kowane irin mutum an yi lokacin da da babu shi, to kuma aka samar da shi. To kuma dan an ce kuma za a samar da wani abu a jikinka, mai wahala ne? Bai da wahala. To shine abin da Allah ya faɗa mishi, wa qad khalaqtuka, haƙiƙa mun halitta ka, baka da jayayya akan cewa mu muka halitta ka kafin yanzu, a lokacin da baka zama komai ba. To yanzu kuma haka za mu samar da ɗa ta hanyar ku biyu. Mun samar da ɗa ba ta hanyar kowa ba. To dan na samar da ɗa kuma ta hanyar mutum biyu abu ne mai wahala? An samar da ɗa ba ta hanyar kowa ba, an samar da ‘ya ta hanyar uba, an samar da ɗa ta hanyar uwa. To kuma samar da ɗa ta hanyar mutane biyu ma abu ne mai wahala? Allah ce to za mu baka ɗa, kuma insha Allah ta'ala abin da ka roƙa za mu ambata maka ta yadda za a yi ka samu wannan ɗa. Allah masu Allah ce mini a gaba.
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا.
Sai ce to ya Allah, tunda lalle ka ce mun hakan za a yi, to ba ja. Qala rabbi ij'al li aya. To ya Allah, sanya mun alama. Qala ayatuka, sai Allah ce alamar ka da zaka gane cewa abin ya zo, to Allah tukalliman nasa thalatha layalin sawiyan, shine zaka zama ba za ka iya yi ma mutane magana ba dare uku a jere. Mun fahimta? Kwana uku kenan. A nan an ambaci darare uku, amma a suratul Ali Imran za ka ambaci mene? Thalathata ayyamin illa ramza. Kaga kenan awa 72 a lissafin na yanzu, kwana uku daren su da yinin su, za ka ji kawai ka kasa yin magana. Lafiyar ka kalau kuma ba ka jin yunwa, ba ciwon kai, ba wata matsala. Kawai da ka ji kana so ka yi magana ka kasa magana, to abin ya zo. Ididin ka kenan, wannan shine ididin matarka. Da ka ji ka kasa magana, to shikenan kawai, to a nemi kayan haihuwa kawai, a tafi wurin haihuwa. To saboda haka sai aka ce mishi ga abin da zai faru. To me yasa ya nemi a bashi alama? Allah sa mun fahimta. Me ruwan wanda aka ma kyauta da tambayan waye gutsuri nan? Eh?
Mai ruwan shi? Ba an ba shi bane? Kai ka tambaya aka ce to za a baka, kuma an ma baka, kawai jira ya samu ko? To tambaya ce yayi saboda idan abin ya zo don ya ma Allah godiya. So da ya yi addu'a, an amshi addu'a, kuma kyauta za a yi masa. To saboda haka yana so ya sani yaushe in abin ya kusa, don ya ƙara bauta, ya ƙara gode ma Allah, don ya zama abdan shakura. Wannan shine dalilin tambayar nashi. Insha Allah ta'ala gobe za mu ci gaba daga wannan kissa. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, dace ne daga gare shi. Inda muka yi kuskure, daga gare mu ne, daga shaitan ne, Allah Ubangiji ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sa.